Ta ƙasa kuma Allah ya ba da nasara wanda aka yi Abuja. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga wajibci, ba dacewa ba, dole wajibci mu zo fada mu gaisuwa kuma ci gaba da neman sahalewa da addu'o'i na mai martaba kan wannan nasara da aka yi mana addu'a Allah ya sa ta tabbata, da ta kasance ita ce mace ɗaya tilo da ta taɓa zama sakatariyar mata ta ƙasa ta 'yan jaridu daga wannan shiya tamu ta arewa maso yamma. Allah ya ƙara mai martaba lafiya.
Amin.
Wannan shi ne abin da ya kawo. Cikin tawagar akwai yadda tsarin yake shine akwai ɗaya daga cikin gogaggun 'yan jaridu wacce senior colleague ce. Na farko za su gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya. Na biyu kuma mu saurari jawabi daga mai martaba sarki, sarkin musulunci, sarkin adalci, mai horo abu Allah. Ni sunana Uba Abdullahi, daraktan 'yan jaridu na Majalisar Dokoki ta Jihar Kano, wanda na taho tare da su, kuma sakatare na kwamitin ladabtarwa na ƙungiyar 'yan jaridu daga jihar Kano.
Yawa a Jigawa, wanda Kazaure, reshen Kazaure yana daga cikin yanki da ya amfana. Mun wayarwa da matan hakimai, dagatai, matan masu unguwanni, mataye haka kai akan amfanin allurar corona, mahimmancin ilimin yara mata, tsaftar muhalli, wanda mata sun kai akalla mutum 500 daga Kazaure, Roni, Gwiwa da 'Yan Kwashi suka amfana da irin waɗannan programs ɗin namu. So muna son wannan masarauta da ta kuma goya mana baya da taimakonta wajen ganin cewa mun kawo ci gaba da programs da dama da zai amfanar da al'ummar jihar Jigawa gabaki ɗaya. A yanzu zan miƙa wa shugabanmu Hajiya Halima Musa.
Sarkin Kazaure da 'yan majalisar sarki da iyayena da suke nan zaune da kuma abokan aiki da suke nan, ine mana marhaban. A yau na ji daɗi ƙwarai domin ga mu a gidan babanmu da kuma iyayenmu gabaki ɗaya. Ita wannan ƙungiya ta mata 'yan jaridu, wato NAWOJ kenan, an ƙirƙire ta kusan shekara 35 baya.
Kira Sani da Allah.
A shekara 35 baya, reshe ne aka yago ita wannan ƙungiya daga jikin ƙungiyar maza 'yan jaridu, wato NUJ. Ita ɓangaren matan tana ƙarƙashin ƙungiyar mata 'yan jaridu na ƙasa. To ita wannan ƙungiya, ko da yaushe duk inda na je nakan yi magana ba gogayya.
Ƙungiyar mata 'yan jaridu ta ƙasa da wannan 'ya tamu mai albarka. Sauran jama'a, assalamu alaikum. Da martaba sarki ya umarce mu da mu zo mu karɓe ku a kan wannan al'amari da kuka zo da shi, domin wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba, Malama Nafisa kika zo da shi. Mai martaba sarki ya ji daɗi ƙwarai da gaske tun daga lokacin da mai girma Sarkin Shanu ya sanar da shi, ya ji daɗi, wanda mu dai a tunaninmu ke ce yarinya ta farko da aka fara samun sakatariya ta 'yan jarida a nan masarautar dai. To kin ga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya ta masarauta ta Kazaure. Kuma mai martaba sarki kullum a shirye yake da irin wannan ƙofar shi a buɗe take. Kar ki samu damuwa, shi mai shiga al'amuran mutane. Kullum al'amarin mai martaba sarki ya al'ummai za su ci gaba. To saboda haka mai martaba sarki yana tare da ku 100%. Zai ba ku goyon baya fiye da yadda kuke tunani. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. A ce a ƙasa gaba ɗaya wannan 'yan masarauta ce, 'yan mahaifar Kazaure ita ta samu wannan muƙami. Kuma gashi sai muka ji daɗi, abokan aikin kin fidda mu kunya, sun miki shaida ta kirki. Domin kamar ita yadda mai bayani take faɗi, dama haka ne ai rayuwa. Ba ƙarancin shekaru ba ne. Za ki samu babba mai halin yara, za ki samu yaro mai halin manya. To haka rayuwa take. Ilhama ce in Allah ya cusa ma. To wannan muna fatan alkhairi da Wannan ziyara da kuka kawo mana, kuma ƙofa a buɗe take inda wani abu wanda ya shige gaba, to in an zo an sanar da sarki, insha Allahu zai shiga gaba ya maganin al'amuran nan. Kuma muna fatan yanda kika samu wannan yabo ki zame mana wakiliya ta gari, domin ba babban jin daɗi a rayuwa a yi magana a ce wani ɗan gari kaza, abin alfahari ne. Balantana ƙasa irin ta Najeriya. Yanzu duk inda muka je, duk da mu ma 'yan ƙauye ne dai ba zuwa muke ba, mun je Abuja kin ga da mun sai mu ce a nemo mana malama Nafisa. Wasila. Eh. Saboda haka malama Nafisa, mai martaba sarki ya ce Allah ya miki albarka. Allah ya albarkaci wannan yanda kika fara lafiya, Allah sa ki gama lafiya. Kuma sauran 'yan uwanta, mai martaba sarki ya ce a muku fatan alkhairi, Allah ya albarkaci wannan abu. Allah ya inganta rayuwarku. Yana cewa ya ce a faɗa